To in gaskiya ne shi a zubo wuta daga sama, in ji kafirai. Wai in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i. Allah watso wuta duk ta kashe mun dai annabi gaskiya ne. Wai jayayya suke da Allah. Ubangiji ya nuna girman annabi malam. Shikenan sai Ubangiji ya ce da manzo Allah, wa ma kana Allahu li yu'azibahu wa anta fihim. Ka taba jin girma irin wannan? Da ce wa ma kana Allahu li yu'azibahum, wai su ce wai in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta daga sama. Ubangiji ya ce da shugaba, ta ina zan iya yin azaba ga ka ina kallo? Eh, ta ina zan yi musu azaba ga ka kana nan wa anta fihim? Mutane ba san manzon Allah ba. Ai so shi da kyau, ai mai salati. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Sai sayyidul wujudi ran nan kuma sai ya fita daga garin kuma. Dama ya ce ba zai azaba ba in shugaba yana nan a ciki. Amma sauran annabawa fa malam, irin su annabi Nuhu, malam dai ka je na inni da auta qaumi laylan wa naharan, da ya gaji da su, ce rabbi la tazar al ardu min al kafirin dayyara. Ce duk fa na gaji da su yanzu ka kashe su. Ka gaji? Eh, to shikenan. To abinda za a yi wasu na ilfulka, kera jirgin ruwa, sai na kashe sun wallahi. Dalili saboda kai ma ka samu gurin tsira. Idan ka ga na watsu ruwa daga jikin tandiru, to ɗebi mutanenka da kai da wanda suka imani da kai ku shiga, domin idan ka shiga zan yi aiki. Allah ce suna shiga, wa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Allah ce ba sai ga ruwa sama na watso ruwa, ƙasa na feso ruwa ba. Allah ya ce ruwa ya haɗu a bisa abin da nake nufin zan zartar da shi, duk na kashe su, sai yaya kuma? Ubangiji ya gaya wa manzo Allah ya ce fa kullun akhadna bi dhanbihi, ba wanda ya taka min jallayi ban kashe shi ba. Amma kai ga mutanenka suna cewa in kai gaskiya ne in kashe su. Amma ya ce ta ina ga kan kuma in yi azaba? Ce wallahi ban iya ba, zan yi azaba ba. Na mutane da sun san kima annabi da sun ji daɗi malam. Ce ba zan musu azaba ba. To shugaba sai ya fita daga Maka, sai tafi hijira. Sai Allah ya ce eh to kwanakin baya sun ce in kai gaskiya ne in zubo ruwan wuta, na ce in kana nan ba zan azaba ba, to yanzu gashi ka fita. To amma na leƙa na ga kuma akwai rago sahabbanka suna nan waɗanda kace su dinga istighfari, su dinga aikin kirki, ruhin aikin kai akwai ragowar sa a ciki. Da haka shi ma sai Ubangiji ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. To ana istighfari ba zan yi azaba ba. To ran nan duk waɗannan sauran masu istighfarin ya suka fita, ya suka koma Madina. Yau saura duk yan iska ne a cikin garin nan. Malam sai Ubangiji ya daina wa ma lahum Allah yu'azibuhum Allah. Ce to yanzu wa na kama yanzu? Eh, da ba kun ce in muku azaba ba, to yanzu na kama ku, yau za ku ga yadda za mu. Malam ba shikenan sai Ubangiji saboda ƙarfin tasarifinsa wannan magana dole sai ya zartar da ita. Malam sai i motsa sirrin ainihin wato yaƙin Badar. Yaƙin Badar, ai mutane duk da yawa ba su gano ainihin ƙarfin wannan sirrin da ya sa aka yaƙin Badar ba. Ai wannan magana ce in shugaba gaskiya ne ka zubo ruwan wuta daga sama, yace ai ina ganin sa bazan muku azaba ba sai in ya fita tukunna. Ai yana fitan nan da i kwashe zuri'arsa gaba ɗaya. Malam shikenan sai ga maganar yaƙin Badar. Su Abu Jahil suka fito da Nafiru daga baki ɗayan tawagar su, duk waɗanda suke masu bala'in yaƙi ran nan su Abu Jahil sai da suka fito da su gaba ɗayan raƙuman su, sai da suka fito da su a rana ɗaya. In za a ci abinci a rana sai an yanka raƙuma guda 10.
Aka taho aka ce da Abu Jahil, dukiyar ku fa ta tsira, ku dawo gida. Yace ina, amu in mun fito ba ma komawa. Ashe ba zai koma ba. Ran nan Allah zai shaƙe shi malam, a ran nan Allah zai kama shi malam. Allah ya nuna wa shugaba yadda lamarin nan yake malam. Shi ko shugaba sojojinsa 300 ne, 300 fa malam. Wasu ma ba komai a hannunsu, wasu ma asuwaki ne kawai a hannunsu, ba kayan yaƙi, dokuna fa biyu ne kurin da su shugaba ya fita a ranar Badar, doki biyu, ga kuma tafiya mai zumma, ga azumi, ana cikin azumi ya fita da mutanen nan. Ashe wannan magana ce da Allah yake cewa wa malahum Allah yu'azibuhumullah. Yau za ku ga yadda za a yi. Da aka je a rishu, Sahibul Hussein ya ɗaga hannunsa, ja Allah kaka hallakar da jama'a ta a yau, ka kawo min taimakon nan naka, nasrakan lazi wa attani, wannan nasarar da kai min alkawarin za ka kawo min ita, so nake ka kawo min ita yanzu. Ya ce in ka bari aka kashe mu a nan, lan tu'uba da abadan. In ka bari aka kashe jama'a ta, ni ma aka gama da ni a yau, to har abada ba za a kuma bauta ma ba. In ban da annabi ba wanda ya sai faɗi wannan malam, sai shi kadai. A yana faɗar haka malam, sai ga halara ta kwararo da wahayi. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Ce tuna ya Rasulallah, ai na ga ka daga hannunka kana ta cewa a kawo taimako, na fa ansa bakin ansawa ne ba. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati, ga mala'iku 1000 nan zan zubo maka yanzu malam. Mala'ika 1000 fa yanzu, ko aljani uku aka ce za su zo malam, ya za a yi? Amma Ubangiji ya ce mala'ika 1000 zan zubo ma da su ya Rasulallah. Wannan kwacewa tunani ne wannan. Zuwan mala'ika 1000 ya fita daga lissafin ɗan adam, saboda Allah ya nuna wannan annabin ba na wasa ba ne. Shine ya ce zan aiko su kafiran su 1000 ne, yau ƙarfin lamarinka ya kai duk kafiri in aiko mala'ika ya kama shi. Haka Allah yi wa annabi. Ya fito bakin arishi yana tsaye malam, da wata guguwa ta taho, su kansu sun razana. Sai aka yana murmushi, ina cewa Jibrilu ne fara sauka da tawagarsa yanzu. Sai ga wata nan ta kuma saukowa, ga irin kayan da suka sa, ga irin azim. Wannan ranar ba a taɓa yin abin da aka yi a duniya a wannan irin wannan ranar ba, saboda Allah yana so ya ce da manzon Allah, na ansa wannan addu'a taka ya Rasulallah. Shi yasa ka ji fa yadda Allah yake masa. Yanzu kai a matsayinka na ɗan adam kana so ka shirya da Allah? To in dai kana so ka shirya da Allah, to ka ji yadda inda ake bi a shirya da Allah malam.